ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ina kale mana lale da marhabin da saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Alwisal, wacce take yada shirye-shirye na addinin Musulunci domin faɗakar da aini watan al'umma bisa yanda aini watan za su rungumi addinin su domin samun nasara a cikin rayuwa duniya da lahira. Ne mana marhabin da saduwa a wannan fili namu mai albarka, filin Mu'amalat, wanda aini watan muke kawo al'amura na ƙoƙarin yin bayani ga kyautata dangantakar mu tsakaninmu da Allah mahalicinmu da kuma dangantaka tsakaninmu da baibaɗan halitta, wanda ainihi waton muna bayani a cikin ikhlasi cewa ainihi waton yin ikhlasi yana daga cikin ma'ana tsarkake niyya, yana daga cikin abin da ike ƙara ainihi kusanta mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ya sanya dangantakar mu da Allah subhanahu wata'ala idan ta ingantu ta kyautata, ta inda za mu samu rabauta duniya aini waton da lahira. Muna bayani kan abun da malamai da dama suka faɗi kan dangane da abin da ya shafi ainihi waton ikhlasi, cewar ma'ana tsarkake ainihin waton niyya, cewa tsarkake niyya abu ne wanda yake aini mai kyau mutuƙa aini watan da gaske, musamman ma aini idan abubuwa ne waɗanda suka shafi dangantaka tsakanin kai da Allah subhanahu wata'ala. Abin da ake so idan za ka yi kayanka, ka ɓuya ka je ka aikata abunka ba tare da ainihin waton kana sanar da mutane ko jiyar da su ko yi ainihi domin aini waton su gani ba. Shi sa ainihi waton Yaqub al-Makfuf yake cewa al-mukhlis, wanda yake mai tsarkake aiki, man yaktumu hasanatahu hatta kama yaktumu sayyi'atahu, wanda yake ɓoye aini kyawawan ayyukansa kamar yadda yake ɓoye munana. Mutum zai yi sallah cikin dare, to ya zamanto cewar aini ya ɓoye ba bayyana ba, aini waton kamar yadda da zai je ya aikata wani aiki na asha sai ya ɓuya. Ma'ana inda mai shan giya zai ɓuya don kar a gan shi yana sha, to haka ya kamata kai ma mai yin wata ibada domin Allah subhanahu wata'ala ya zamanto cewar ainihin waton ka ɓoye wannan aiki naka don gudun kada ya zamanto aini waton riya ta zo ainihin waton ta shiga. Amma da dama za ka ga mutane ba su fahimci wannan ba. Aini waton za ga aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala ake yi, kuma dan neman yardar Allah ake, amma kuma sai ka ga an zo an shiga yin wani abun ma da zai zamanto cewar waton ba ma tariyar ake ba, wataƙil kuma an shiga haƙoƙin wasu mutane. Alal misal, mutum yana son ya karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala domin ya zamanto ya samu ladan Allah, ko kuma yana son zai ambaci Allah domin ya zamanto cewar aini waton ya samu lada, wanda wannan ladan wajen Allah kina, ba wani zai koyawa ba, ba wani zai karantar ba. Akwai bambanci tsakanin karatun Alkur'ani don koyarwa da karatunsa don neman lada, ko da karantarwan ma sai kai kana neman ladan Allah, karantar domin Allah. To amma aini akwai bambanci tsakanin yi ka samu lada, shine ka karanta Alkur'anin ka zauna kai tilawarsa don neman ladan Allah. To sai ga wani sai ya sa loudspeaker sannan zai karanta, watakila ma wani yana bakin gadansa yana zaune ko yana kashingiɗe ya riƙe makurfan ɗin yana ta sakin kira'a, nan kuma bututun suna kallon gidajen makota, kuma cikin tsakar dare.
Ya zamanto ya hana su bacci. Kaga kenan gabaki ɗaya aini waton wannan sai ya zamanto cewar bayan ma tukunna bayyana aiki ne yake yi tukunna, wanda ike shi an fi son a ɓoye, tun da ladan Allah ake nema. Allah ke ba da ladan karatun Alkur'ani, ba makota ba, ba wasu aini watan jama'a ba. To sai ya zamanto cewar mutum ya zamanto cewar kuma ya hana waɗansu mutane su bacci, ya shiga aini watan rayuwarsu, wanda wannan aini watan kuskure ne mai girma. Na farko dai ya yi mutum bacci yake so ya, babu wanda ya haramta ainihi watan bacci, domin Allah ya sanya mana mi dare aini waton dan mu huta a cikinsa, cewa aini waton dare shine mahutar bawa. Sai da aka yi baccin nan, idansa tana da haƙƙi a kansa ne ya bacci, saboda haka bai kamata ya zama ka hana shi bacci ba. Ko a'a, shi ma watakil yana ɗaki yana son zai yi tasa sallar ko zai yi nasa tilawar ko wani abu, taka tilawar ta zamanto ainihi waton tana jan tasa. Ba za ka iya cewa a dan me yasa shi yake nutsuwa da tasa ba, haka ba ne. Ainihi waton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wani lokaci yana sallah, ainihi waton sai bayan ya gama ya ce, me ya na ji wani yana jana, ma'ana wani yana karatu a bayana yana figata, ainihi waton tasa kira tana figatawa. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi haka, to ai kowa ma za iya yiwuwa ka ja hankalinsa ki zamanto ya kasa yin nasa. Don haka aini waton idan dai domin Allah ne, dan uwa, sai ya zamanto ka karanta Alkur'anin ka ba sai ka ƙara da loudspeaker ba, domin abin da ake so ya zamanto mutum ya ɓoye ainihin waton aikinsa nagartacce, ya zama Allah ne kaɗai ya sani, domin ya samu aini watan karɓuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa da ainihi wata Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, yayi bayani waɗanda suka shafi ainihi wato ikhlasi da aiki. Ya ambaci wasu abubuwa ainihi waton guda 10, yake cewa waɗannan abubuwan ainihin waton guda 10 ainihi waton yawanci mutane ba sa amfanuwa da ita, ma'ana abe ɗaya ne masu amfani amma sun bari ainihi watan su ba su ci gajiyar amfaninta ba. Na farko ce ilmun la ya'mal bihi, ice ilimin da ba a aiki da shi. Wannan kam ilimin ba a amfana ba, an bari ainihi ya tozarta. Ilimi shine ginshiƙin abin da ainihi waton yake na amfanuwa ga ainihi waton ɗan adam. Ba abin da ifi ilimi a wurin ɗan adam amfanuwa, domin ilimi shine abin da yake mai girman da kowanne mai girma ya siffanta da shi. Allah ya siffanta kansa da ilimi, annabawansa ya siffanta su da ilimi, mala'iku an siffanta su da ilimi, muminai an siffanta su da ilimi. Don haka ainihi watan ma'ana ilimi girmansa ba wasa ba ne. Amma duk da haka aini waton ilimi, Ibn al-Qayyim ice abu 10 mutane sun bari ta tozarta, ba sa amfanuwa da su. Aini na farko ce ilimin da ba a aiki da shi, ma'ana amfanin ilimi yin aiki da shi. Wa amalun la ikhlasa fihi wala iqtida, da kuma aikin da zai zamanto la ikhlasa fi, babu kwata-kwata abin nan ikhlasi a cikinsa, ma'ana ba domin Allah aka yi shi ba. Sannan wala iqtida, babu kuma ainihin watan yin koyi. Wannan shine abin da tsokaci da ya kamata mutane su ta kula, cewar shi aiki sharaɗin karɓarsa guda biyu ne. Sharaɗi na farko i zama an yi domin Allah. Sharaɗi na biyu a yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya koyar. Dole sai an samu wannan sannan aiki zai zama karɓaɓɓe. Idan ya zamanto aiki babu ikhlasi, ya zama riya kenan. Idan ya zamanto aiki babu iktida'i, babu koyi da manzala sallallahu ya zama idan ibada ce ya zama aini waton bid'a kenan. Ma'ana aini waton an zo da wani abu wanda ba za a karɓa ba. Wannan kowanne in ka je lahira to ba zai zamanto ainihi waton ya zama ainihi waton karɓaɓɓe ba. Ma'ana aini Allah ya faɗa a lahira abun da zamanto kafirai sun aikata, wanda shi daman babu musulunci a cikinsa gaba ɗaya, ballantana niyyar ta inganta, ba za a karɓa ba. Aikinsu za a zo a sa shi ya zama Abubuwan da yake rididdigagge ba abin karɓa ba. Haka wanda yake kuma muminin sai ya aiki babu ikhlasi, shi ma ba za a karɓa ba. Shine Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Aini waton za mu bujuro mu kawo abin da suka yi na aiki a tara musu ladan su gani. Yanzu misali, idan aka yi zancen ciyar da dukiya ainihi watan domin amfanin al'umma da wani abu, sai ka ga cewar in ana ɗauka kafiran duniya mu a baya muke. Sai ga kafiri ya sa dala biliyan 1 ya ce aje ko biliyan 5 ko 6 dala ba naira ba, ya ce wannan dalar a je a taimaki duk inda marayu suke ko 'yan gudun hijira ko wasu talakawa, a kashe musu wannan kuɗin. To kaga wannan aiki ne wanda yake na alkhairi, ci da maraya ɗaya ma ya ladansa yake wajen Allah subhanahu wata'ala, ko mabukaci idan aka zamanto an taimake shi yaya ainihi waton ladan yake. Sannan kuma ainihi waton yin wannan da ibada cewar gashi nan ya fidda shi a sadaka ne, ainihi waton abu ne da sadaka tsagin dabino ma yana tserawa daga wuta, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamr, aini waton ku aini tsare kan kuta ko da da tsagin dabino ne. To zamanto mutum ya ba da dala billions domin wani abu, amma ba zai ɗauki wannan aikin a gobe kiyama ba, sai da Allah maɗaukin sarki zai kama tari ya ga ga tarin ladan da aini waton a ce shi dan Allah ya da ya ga ainihi waton da ya ɗauki wannan ladan. To in an kawo ainihin waton wannan, Allah ce sai mu sanya shi ya zama ƙura a bar diddigewa, kamar inda da za ka ɗauki hoda ko kuma ka ce gari a niƙa shi mai laushi, a samu aini fanka a tashi lamba ɗaya inda za ta watsar da shi a neme shi a rasa, haka za a aini watan watsar da wannan abin, saboda ga baki ɗaya babu ainihi watan koyi da ainihi babu ainihi watan ikhlasi a ciki. Haka shi kuma aini al-iqtida, ma'ana aini ya zamanto cewa an dace da tafarkin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, aini waton shine irin yacce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi dogo da yake bayani akan yanda mutum zai tashi gashi ainihi musulmi ne, amma ayyukan nasa ya riga ya caccanja ya wargaza su, ya zamanto kuma an kore shi daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda hadisi ke da tsohon manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa aini watan na yi gurin ina ma dai ainihi watan in ga yan uwana. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu ba yan uwa ko ba ne? Ce ba yan uwa ba, ai ku abokanai na ne, almajirai na ne, gani ga ku gabana kuke, ina gurin in ga yan uwana waɗanda za su zo a bayana. Ice aini waton idan Allah ya tayar da alkiyama, mutane za su tashi aini waton da fararen fuska da fararen kafafuwa da hannaye, zai zamanto waɗannan mutanen suna cikin jama'a na, sai in ga mala'iku suna korarsu, ni kuma ina ce al'umma ta ce, ku ƙyale su, al'umma ta ne, saboda alama alwala da take aini watan jikinsu. Sai aini mala'iku su ce min baka san me ya faru ba, ai su sun canja addinin, sun baddala abun, sun shigar da wasu abubuwa ainihi watan bayan baka nan. Yace sai in ce ai nesa da su, ai nesa da su, ai nesa da su, saboda aka ga alwala ga komai, amma kuma saboda sun gayyara sun zama suna wani ba irin na manzala sallallahu alaihi ba, rashin iktida'i ya sa ba su amfana ba. Shi sa malami ya ce aini wa amalul la ikhlasa fi, da aikin da babu ikhlasi a cikinsa, wala iktida, babu kuma koyi. Wa malun la yunfiqu minhu, da kuma dukiyar da ba a ciyarwa daga aini cikinsa, fala yastanta'u bihi jami'uhu fi dunya, wanda ya tara shi a duniyar shi ma bai amfana shi ba, wala yuqaddimuhu amamahu fil akhirah, bai kuma kai shi gobe kiyama ya amfana ba. Ma'ana aini waton mutane iri daban-daban ne wajen dukiya. Akwai wanda idan ya tara dukiya zai nutso a cikin ta yi fundin-fundin iwar kajima, ya ji daɗi, ya mole, ya hore a nan duniya, ya amfana da ita a duniya, amma kuma bai amfana da ita a lahira ba, saboda bai kai komai lahira ba, amma dai ya amfana da ita. Akwai kuma mutanen da idan Allah ya ba su dukiya, su kuma za su amfana da dukiyar a nan duniya, Aini su warkaji masu fandan-fandan, su kyautata, su yalwata iyalinsu, sannan su kai kuma wani kaso a kawun ɗinsu na lahira, su je can su ajiye shi. Waɗannan su ne mafi ƙololuwar ribata. Sannan akwai mutanen da kuma Allah zai ba su dukiya, ya zamanto ba su amfana ba, su ba su yi warkajiman ba, ba su ji daɗi ba, iyalansu ba su ji daɗi ba, zuriyarsu ba su ji daɗi ba, danginsu ba su ji daɗi ba, maƙotansu ba su ji daɗi ba, kowa bai amfana dukiyar ba, shi ma karan kansa bai amfana dukiyar ba, kuma can a kawun ɗansa na lahira fankan fayau ike, babu komai. Waɗannan su ne mafi asara a tara dukiya. Shi ne yake bayani ya ce wala malun wa malun, da dukiya, la yunfiqu minhu, mutum bai ainihi amfani da shi ba, fala yastamta bihi jami'ahu, shi wanda ya tattara shi ma bai amfana ba a nan duniya, wala yuqaddimuhu amamu fil akhirah, bai kai komai gobe kiyama ba. Wannan ma aini waton abu ne na amfana ba amfana ba. Wa kalbun farigun min muhabbatillah wa shauqi ilaihi wa unsu bih, da kuma kalbun farig, zuciya wacce take babu komai a cikinta na tsoron Allah, gaba ɗaya babu son Allah a cikin wannan zuciyar, babu ainihin shauƙi zuwa ga Allah, babu nutsuwa ga Allah. Ma'ana aini watan zuciyar da take ga ta nan ga zuciya na, ma'ana zuciya maɓuɓɓuga ce wacce take ta alkhairi, maɓuɓɓuga ce ta alkhairin duniya da lahira. Zuciya ita ce gangar jikin tafiyar ta yake kai, kamar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai tsoka, idza salahat salahal jasad kulluhu, cewa aini idan wannan abun ta gyaru to duk gaba ɗayan jiki ya gyaru, idan ta munana ainihi gaba ɗaya kuma to komai ya yi muni. To duk zuciyar da aka wayi gari ita kuma babu san Allah a cikinta ko shauki zuwa ga Allah ko nutsuwa ga Allah, to wannan magana ta ƙare a cikinta. Ice ma'ana zuciya amfaninta ya zama akwai san Allah a cikinta, akwai kuma shauƙi zuwa ga Allah, ma'ana aini watan kullum in an ambaci Allah kai shi kenan daɗi ya zo maka aini watan, kuma kai karan kanka in ka tuna Allah sai ka ji wani daɗi, ma'ana shine zaƙin imani wanda zai zamanto da ka tuna Allah shi kenan duk abin da mumini ke kai, duk abin da ya zo ma na damuwa kana tunawa da Allah sai ka ji rangwamen abin. Sannan kuma duk abin da ainihi waton ka ji shi wanda yake ainihi na daɗi na menene a nan duniya, da ka tuna da Allah sai ka tuna shi ya ma wannan ni'imar ka gode mar, kuma ya ajiye maka wata a gobe kiyama, sai ka ƙara shauƙi zuwa ga san ka sadu da Allah subhanahu wata'ala lami lafiya, ka samu cikawa da imani da rahama dan ka tarar da wancan kuma ajiyar da izamanto ainihi watan masoyinka da azurta ka da imani ainihi ma. Yace to haka ita ma wannan zuciyar ba amfana ba. Wa badanun, ice da kuma jiki, mu'attalin min ta'atihi wa khidmatihi, wanda izamanto cewar shi jiki ne wanda ike ya riga babu komai tattare da shi, ainiwa ya zama ya wofanta daga ainihin watan bin Allah da yawa Allah hidima. Ma'ana jikin da zai zamanto cewar ba a bin Allah ba a hidima ga Allah, shi ma ya munana. Sannan kuma ainihi wace wa muhabbatun, da soyayya, la ta taqayyad bi radal mahbub wa imtisali awamirihi, wanda i zamanto cewar ita ba ta wa kanta da baibayi da yaddar masoyi ba da kuma kamanta umarninsa. Ma'ana da dukkan wani so da kake so, kuɗi ne, mace ce, ɗa ne, me, babu ƙaidi da neman yardar Allah a ciki ko kuma kamanta abin da Allah ya ce. Zamanto duk abin da ainihi waton ya zamanto masoyin nan ya ajiye maka, to shi za ka yi ba tare da duba Allah subhanahu wata'ala ba, nan soyayya ba ta yi amfani ba. Kamata ya soyayya ya zamanto ta ainihin zama in ta Allah ce to ta taƙaitu, ta tsaya, ta yi ƙaidi bisa ga yardar Allah. Komai za ka sai kana so ka ga meye zai ja ma yardar Allah, kuma ya za ka manta abin da Allah maɗaukin sarki ya zamanto cewa ainihi waton ya ainihin zama ya yarda da shi. Ice da kuma lokaci wanda ainihi waton gaba ɗaya ba a tsaya an ainihin watan ribace shi ba, ainihi waton don haka ainihi waton ba a yi abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah ba, shi ma wannan lokacin ya riga manto cewar ya munana. Magana ta lokaci magana ce wanda yake mai girma, mai tsawon gaske, mai faɗin gaske, wanda ainihin wato ya kamata wani lokacin a bata lokaci na musamman, sai da musamman lokaci a wajen mu 'yan ƙasashe masu tasowa.
Lokaci a wajen ainihi musamman ɗan Afirka ko kuma inda muka rayu, ainihi lokaci a wajen mutumin ainihi da yake a ƙasar mu Nijeriya, ko kuma ka ce lokaci a arewacin Nijeriya, to wannan abu ne wanda yake fi sabilillahi waton ba a ba shi haƙƙinsa da ya dace da shi ba, ba a ma ainihi waton kimanta shi ba. Mafi yawanci ba sa kimanta shi, kuma wanda ya kimanta nasa su kuma ainihi waton abokanan zamansa, ma'ana ainihi waɗanda ke tare, suna ganin ainihi waton ya ƙi yin abin da ya dace. Ma'ana in ka ware lokaci zamanto kana da lokacin ibada, kana da lokacin gana da mutane, kana da lokacin da za ka karantar watakil, ko kana da lokacin kasuwanci, ko lokacin aiki, ko lokacin huta da iyali, ko ya zama ka kasa lokacinka irin wannan, to sai a yi ma daren mikiya a wargaza shi, a shigo da aini wani abun. In ka ƙi yadda kuma, to shi kenan ka shiga uku kenan, an zo ɗan matul kubra kenan, musiba ta zo kenan. Cewar abu wannan lokaci dole a bashi muhimmanci. Daman kada iji labari wajen a sa wani abu in za a yi, idan an tashi za a yi shi, za a ma a faɗa to African time ne ko kome ko time ne na Turai. To yanzu ne Allah ya taimake mu ana cewa Islamic time, amma duk da haka in an ce Islamic time din, wani zai jawo ya ce haba malamai, a lokacin ma dai ba a dan kara na musulunci, ai addinin sauƙi ne. Sai da haka aini watan ba ma ba shi muhimmanci. Lokaci dole ne ya zamanto cewar aini an ba shi muhimmanci, dan abu ne mai girma. In ya zamanto mutum bai riski wani abu ya ribata da shi ba, shi ma asara ne. Yace wa fikirin ya juli fi ma la yanfa, da kuma aini tunani da yake yawo cikin abin da ba zai amfane ka ba. Ma'ana aini tunani abu ne mai girman gaske wanda da Allah yake yaban ainihi waton muminai ciki, ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, aini waton wa yatafakkaru, suna yin tunani fi halqis samawati wal ard, cikin halittar sammai da ƙasa, rabbana ma halakta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Cewar aini ma'ana yana daga abin da aikin da ake son mumini yayi, ya zamanto yana tunani a cikin halittar Allah, ma'ana tunani a wanda zai kara ma imani. To ya zamanto cewar a zauna mutum yayi tunani akan abin da yake ainihi waton mai girma, to wannan ainihi waton abu ne wanda yake zai amfana da shi. Amma yin tunani cikin abin da ba zai amfane ka ba, mutum ya zauna ya kashe lokaci yana tunani, amma tunanin da yake yi abin da Hausa suke cewa yana karanta wasiƙar jaki ne. Ma'ana aini yana ta tunani akan abin da ba zai amfane shi ba, aini waton akan abin da yake babu fa'ida gare shi, wannan ainihi waton tunani ne ainihi waton ko kuma abu ne wanda ba amfana da ainihi waton tunani ba. Yace sannan kuma da wata hidima wacce ba za ta kusanta ka zuwa ga hidimar Allah subhanahu wata'ala ba, ba za ta baka wani amfani a duniya ko a lahira ba. Ma'ana wannan shi ma ainihi waton hidima ce inda bai dace ba. Ma'ana kai tsashi kana wani aiki, shi in aka sa a duba shi a lahirance babu lada, a duba shi a ainihin watan duniyance babu amfani, a lahirance babu amfani. Wannan aini watan shi ma ya zamanto aini abu ne mana amfani, aini watan shi ma hidima ta kusanta ka ga Allah, ka tashi kai wani aiki wanda zai kusanta ka ga Allah subhanahu wata'ala abu ne mai kyau. Ko kuma ka yi wata abu wanda ka san za ka samu ainihin waton fa'idar ka ta lahira, abu ne mai kyau. Ma'ana shi kullum musulmi abin da ake so ya zamanto aini dan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kullum kyakkyawa duniya, kyakkyawa lahira. Ma'ana kullum ƙoƙarin musulmi ya ga cewar abin da zai ko dai zai amfana a duniya ko zai amfana a lahira, wannan shine abu wanda yake ainihi waton na daidai. Ice to kuma cikin abin da ba shi da amfani ma wanda yake mai amfani ne amma ba a sa shi amfani ba, wa khawfuk, da tsoronka, warja'uk, da kuma ainihin waton tsammaninka da fatanka la alkhairi liman nas ya tafi biyadillah, ga wanda shi ma makwarkwadarsa tana hannun Allah, wa huwa athirin fi qabdatihi, shi ma fursuna ne a cikin dankan Allah, wala yamliku li nafsihi darran wala nafa'a, shi bai mallaka wa kansa ainihin waton wani abu na cuta ko amfani ba, wala mautan wala hayatan wala nushura, bai mallaki mutuwa ko rayuwa ko ta da alkiyama ba. Ma'ana ainihi alkhawf, jin tsoron Allah subhanahu wata'ala kar ya kama ka da azabarsa, da kuma kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wata'ala Ainihi waton duniya da lahira. Wannan abu ne wanda yake aini ake fata kullum mutum ya zama a cikinsa, ya zama bainal khawf war raja, aini waton yana nan kullum tsakanin tsoro, yana tsoron azabar Allah, yana kuma kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce idan ya zamanto kana raye hayyan afiyan, to ya zamanto cewar ka rinjayar da janibin tsoron akan aini janibin raja'i din. Amma idan kuma mutuwa ta zo, mutum ya ga wasu alamu na mutuwa, ya kuma ainihin waton aini gabatar da raja'in saduwa da Allah ɗin da tsammanin alkhairin Allah akan ainihi waton tsoro ɗin. Wannan aini waton haka shine abin da ake so ɗan adam ya zama ya kasance, domin Allah maɗaukakin sarki aini kamar yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki yana son isadu da ainihin waton bawansa da yake son saduwa ainihi waton da shi. To wannan ainihi waton abubuwa kenan guda tara wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya masa rahama, guda 10 ne, amma lokaci yayi, idan da dama a na 10 a abunmu na gaba in Allah yadda za mu faɗi, saboda lokaci aini watan ya ƙure. Don haka aini waton ma'ana haufi da raja'i, ya yan uwa, ana mai da shi ne zuwa ga Allah, amma ba zuwa ga bayin Allah ba, waɗanda ba su mallaki cuta ko amfani ko mutuwa ko rayuwa ko tashi ba. Don haka kullum ya zama haufinka da raja'inka yana ga Allah subhanahu wata'ala. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.